Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau, shugaba Buhari ya taya yara murnar ranar su. Kotu ta bayar ko kuma ta yi watsi da buƙatar bayar da belin Rochas. IPOB ta ce ba ita ta kashe Harira Jibril da 'ya'yanta huɗu ba. A labarin ƙetare kuwa, an tilasta wa mutane 37,000 barin mahallansu cikin kwanaki 4 a Congo. Sai kuma a fagen wasanni, inda Sadio Mane ya ce zai bayyana makomarsa bayan gasar UEFA. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu. Sunana Suleiman Hassan, zan karanto muku su daki-daki. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi murnar zagayowar ranar yara ta bana tare da matasan Najeriya, inda ya yi alkawarin cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da aiki tukuru domin ganin kowane yaro ya samu ilimi, wanda hakan zai sa su wato samu kyakkyawar makoma a rayuwarsu. Wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Femi Adesina ya fitar ce ta bayyana hakan, sannan su zama shugabanni masu nasara a fannoni daban-daban na rayuwa. To a wani ɓangaren kuwa, babbar kotun tarayya da ke zama a Yenagoa, babban birnin jihar Bayelsa, ta yanke hukuncin cewa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan zai iya takarar shugabancin ƙasa. Rahotanni sun ce alkali mai shari'a Isa Hamma Dashen ne ya yanke wannan hukunci a ranar Juma'a. Sai dai har zuwa lokacin da muka samu wannan rahoto, Jonathan bai fitar da wata sanarwa da ke nuni da cewa zai tsaya takarar ba. Ko a kwanakin baya sai da gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya suka saya wa Jonathan tikitin takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar APC, duk da cewa Jonathan ɗin ya nesanta kanshi daga tikitin. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da buƙatar neman belin tsohon gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha. Mai shari'a Inyang Ekwo ya jagoranci zaman a ranar Juma'a bayan sauraron buƙatar lauyan Rochas Ola Olanipekun. Lauyan ya nemi kotu ta bayar da belin na wani ɗan lokaci kuma na talala zuwa kan wato gabatar da binciken EFCC. Eko ya ɗage zaman kotun zuwa ranar 30 ga watan Mayu, ranar da za a saurari ƙararsa da wato EFCC ta shigar. A ranar 25 ga watan Mayun nan da muke ciki ne dai EFCC ta kama Rochas Okorocha a gidansa da ke Abuja, tana ikirarin cewa ya karya ka'idar belin shi da aka bayar a tun farko. Tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi, wadda ya yi murabus daga jam'iyyar PDP ranar Laraba, ya koma jam'iyyar Labour Party wato LP. Peter Obi ya koma LP ne domin takarar kujerar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023, inda ya yi rijista a matsayin mamban jam'iyyar ranar Juma'a a gundumarsa da ke Anambra. Sai dai gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya caccaki Peter Obi akan fitarsa daga jam'iyyar ta PDP. Da aka yi hira da shi, Nyesom Wike an rawaito shi yana cewa Peter Obi ba zai lashe zaɓen zama ɗan takarar shugaban ƙasa ba ko da ya yi zamansa a PDP. Da yake magana a ranar Alhamis, gwamnan na Rivers ya ce bai yi mamakin matakin da tsohon gwamnan na Anambra ya ɗauka ba. Wike ya ƙara da cewa tun da Obi ya sauka daga kujerar gwamnan Anambra a APGA, bai sake cin zaɓe a jihar ba. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya wato INEC ta tsawaita lokutan zaɓe tare da ƙara lokacin zaɓukan fidda gwani. Hukumar INEC ta ƙara tsawaita lokacin ne bayan tattaunawa da shugabannin jam'iyyun siyasa 18 da aka yi wa rijista. A yayin taron wadda aka yi a hedkwatar INEC da ke Abuja, kwamishinan ba da shawarwari tsakanin jam'iyyu ya nemi a ƙara wa'adin mako guda ga jam'iyyun domin kammala zaɓukansu na fidda gwanaye.
Shugaban kwamitin Injiniya Yabagi Yusuf Sani ne ya nemi INEC da ta ɗage ainihin lokacin da ta sanya na farko, wato a ranar 3 ga watan Yunin gobe. Haramtacciyar ƙungiyar 'yan ta'adda masu neman kafa ƙasar Biafra wato IPOB ta musanta cewa tana da hannu a kisan gillar da aka yi wa wata bahaushiya mai juna biyu da 'ya'yanta huɗu a jihar Anambra. Ƙungiyar ta yi Allah wadai da kisan, tana mai cewa a ƙasar Ibo babban laifi ne kashe mai wato mace mai juna biyu. Wasu 'yan bindiga dai sun hallaka Harira Jibril da 'ya'yanta huɗu bayan da suka buɗe musu wuta a Isolu ta ƙaramar hukumar Orumba a jihar wato ta Anambra ranar Lahadi da ta gabata. 'Yan bindigan sun kuma shiga wasu unguwanni suka hallaka kimanin mutane biyar. Ƙaramar hukumar Orumba ta Arewa dai na cikin ƙananan hukumomi da gwamnan Anambra Charles Soludo ya saka dokar hana fita daga ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na dare cikin sanarwa da ya fitar ranar Laraba. Soludo ya yi tir da kisan, yana mai cewa ba za a amince da hakan ba, kuma ya yi alkawarin binciko waɗanda suka aikata hakan domin su a hukunta su. Amma IPOB ta bakin sakataranta Emma Powerful cikin sanarwa da ta fitar ranar Juma'a ta ce ba ita ta yi kisan gillar ba. To a labarin ƙetare kuwa, sama da mutum wato 37,000 ne aka tilastawa ficewa daga gidajensu a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo a cikin kwanaki 4 sakamakon rikicin da ake gwabzawa, kamar yadda hukumomin bayar da agajin gaggawa na ƙasar suka bayyana. Kafofin yaɗa labarai a ƙasar sun rawaito cewa sojojin ƙasar sun sake ƙwace iko da wasu wurare waɗanda 'yan tawayen M23 suka ƙwace a 'yan kwanakin nan. Amma babbar hanyar da ke haɗa Rutshuru da babban birnin yankin arewacin Kivu wato Goma na nan rufe, inda 'yan tawayen ne suke wato suka rufe hanyar. Haka kuma gwamnatin Congo ta ƙara zargin Rwanda da goyon bayan 'yan tawaye, zargin da Kigali ta musanta. A wani labarin ƙetaren na daban kuwa, ƙungiyar kare hakkin ɗan adam a Habasha ta yi wato kira a saki wasu 'yan jarida 16 da wasu ma'aikatan yaɗa labarai da aka kama kwanakin nan a Addis Ababa, babban birnin ƙasar, a yankin Amhara. Ƙungiyar Press Watchdog ta wato da wasu na rajin kare hakkin bil'adama sun ce gwamnatin Prime Minister Abiy Ahmed na ƙara zama barazana ga masu yaɗa labarai da kuma cin zarafin 'yan hamayya. Hukumomin Habasha na yin abin da ya saba da doka a yankunan Amhara da Omo wato Oromiya a 'yan kwanakin nan. Sun bayar da hujjar kama 'yan jaridar da cewa suna goyon bayan 'yan tawaye ne. To a fagen wasanni kuwa, ana ta samun rahotanni da ke nuna cewa mai yiwuwa wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai da za a buga ranar Asabar a Paris tsakanin Real Madrid da Liverpool shine zai zama wasa na ƙarshe da Sadio Mane zai buga wa Liverpool ɗin. Batun makomar ɗan wasan, wadda ɗan asalin ƙasar Senegal ne, ya zamanto babban al'amari a ranar Juma'a yayin da manajan Liverpool Jurgen Klopp yake taron manema labarai a filin wasa na Stade de France a Paris. Ko da yake Klopp ya guje wa saurin zartar da hukuncin cewa Mane zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta Liverpool, yayin da wato rahotanni ke nuni da cewa zakarin Jamus Bayern Munich na zawarcinsa. Yanzu ba lokaci ba ne da ya dace a yi magana kan wannan batu. Duk ƙungiyar da Sadio Mane zai bugawa a kaka mai zuwa ba shakka zai zamanto babban ɗan wasa gare ta, in ji Klopp, kamar yadda AP ya rawaito. Mane, wadda ya koma Liverpool a shekarar 2016 dai, na da shekara ɗaya kafin kwantiraginsa ya ƙare, kuma ciki wato cikin ba'a ya ce sai an kammala wasan ƙarshe na UEFA zai ba da amsar ko zai zauna a Liverpool kai ko kuma zai ƙara gaba. To kuma iyakacin rahotannin da labaran namu ya tanadar wa masu kallo kenan daga nan tashar Unity TV a yau da ke nan birnin Jos a jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatarwa kafin mu yi sallama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity Radio TV.
Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman Injiniya Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir da abokin aikin shi Habibu Tijjani Shehu da ke tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da na'urar wayoyin hannunku. Ni Suleiman Hassan da na tace na karanto nake mana fatan alkhairi, huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.